Idan ka riƙe wannan sirri, arziki da kuɗi zai rinƙa sauka a gare ka kamar zubar ruwan sama. Daraja wannan aya mai girman gaske. Kawai ka biya wannan aya ƙafa 21 tun daga bayan isha har zuwa kafin alfijir ya keto, ka sha mamakin abin da za ka samu na alkhairai bijahi annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهك الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel namu, liking, sharing zuwa ga ‘yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan sirri. Wannan sirri ne na Ayatul Kursiyu, wanda dukan mun san Ayatul Kursiyu ita ce shugaba na ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya. Ayatul Kursiyu sirri ne, buɗi ce, sannan kariya ce ga mutum. Sannan duk buƙatar mutum ya riƙe Ayatul Kursiyu, to fa insha Allahu zai samu fiye da yadda yake tunani. Saboda duk dai musulmi ya san girma da na wannan aya, Ayatul Kursiyu. To wannan aya tana da tasiri ga duk buƙata. Wannan sirri da za mu yi bayani a kai, duk buƙatar mutum ya riƙe wannan sirri, to fa insha Allahu zai riski wannan buƙata tashi. Daga kan abin da ya shafi rashin lafiya, ana neman waraka akan wata rashin lafiya da wani buƙata, da ko buƙatan ta gagara wajen riskan wannan buƙata, buƙata na duniya da lahira mutum yake nema, to insha Allahu matuƙar ya riƙo da wannan sirri zai sami yadda yake so. Kamar yadda muka faɗa, wannan sirri ne na Ayatul Kursi. Sirri ne na Ayatul Kursi wanda duk mai wata buƙata zai iya yi. To amma bayaninmu, wanda ke son Allah ya azurta shi da arziki. In aka ce arziki, arziki ya shafi komai da ya shafi abin da mutum yake nema na jalabi. Ba sai iya maganan kuɗi ba, arziki na 'ya'ya, arziki Allah ya azurta mutum da samun gida ko mota, duk wannan arziki ne. Sannan wanda yake son kuma ya rinƙa samun kuɗi kamar zubar ruwan sama, sannan arzikin shi ya yawaita, to faƙar abin da ake so mutum ya yi bayan sallan isha, tun daga bayan an idar da sallan isha mutum zai iya wannan sirri har izuwa kafin ketowar alfijir. Yadda wannan sirri yake, bayan mutum a koda yaushe dai muna ba da shawara akan Miftahul Amal. Bayan mutum ya yi karanta ya yi Miftahul Amal nashi, to yana cikin alwala ya fuskanci alƙibla, to ake so ya karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 17 ko ƙafa 21 ko ƙafa 50, amma mafi ƙarfi, mafi sauri na wannan sirri shine mutum ya karanta Ayatul Kursiyu adadin mursalai. Adadi na mursalai su ne 313. Wannan adadi shine fi kowane adadi ƙarfi a wannan ɗin da muka fito. Amma sai mutum ya zaɓa, tunda duk adadin da muka faɗa dukansu akwai sirri mai ƙarfi a kai.
Amma wancan 313 ya fi ƙarfi, amma mutum sai ya zaɓi adadin da ya ga zai iya. Adadin da ya ga zai iya, 17 ko 21 ko 50 ko kuma 313. To bayan mutum ya karanta wannan Ayatul Kursiyu 300 da adadin da ya ɗauka, to sai ya karanta wannan addu'a wanda za mu sa muku addu'an a fuskan bidiyon, insha Allah za ku ga addu'an.
كن ربانيا يتجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. صبغتك اللهم لتبقى وعليها ألقاه، نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. كن ربانيا يتجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. صبغتك اللهم لتبقى وعليها ألقاه، نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله.
To bayan mutum ya karanta wannan addu'a, to shikenan sai addu'an shi ta alkhairi, wanda insha Allahu duk abin da yake nema a wajen Allah zai samu. Duk abin da yake nema a wajen Allah zai samu. Daraja na wannan aya da wannan addu'a, addu'a na Ayatul Kursi, addu'a ne mai ƙarfin gaske ga duk lokacin da aka karanta Ayatul Kursi. Sannan wannan addu'a ana karanta shi ƙafa ɗaya ko ƙafa uku ko ƙafa bakwai, amma ƙafa bakwai shi ma ga wanda zai iya ya fi ƙafa bakwan. To wannan sirri haka yake kamar yadda muka yi bayani. Bayan sallan isha, Ayatul Kursi ƙafa 17 ko 21 ko 50 ko 313. Bayan shi sai a yi addu'an da muka sa muku wannan addu'a a fuskan wannan bidiyo. To sai mutum ya yi addu'an shi ta alkhairi da buƙatar shi, Allah ya san buƙatar shi. Sannan kamar yadda muka faɗa, ana yin wannan sirri akan kowace irin buƙata. Kowace irin buƙata mutum ya riƙe wannan sirri, to zai ga yadda yake so, daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.